Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Littafin Uncle ne kashi na 21. Bismillahirrahmanirrahim. Kai tsaye ambulan ɗin babban asibitin da ke Ibadan suka nufa. Cikin sauri manyan likitoci suka karɓi Hibba, sai dai tun kafin su isa ga emergency Hibba ta riƙe hannun wani doctor. Kafin a hankali ta buɗe baki ta ce, "La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam." Wani tari ya sarƙe bakinta kafin wani gudan jini ya biyo bayan tarin. Ɗauke kai likitan ya yi tare da sa hannu ya shafi idanunta da suke a buɗe. Ciki suka ƙarasa shigar da ita kafin su sanya bandage suka naɗe kanta da ya tsage biyu. Kasancewar 'yar sananne ce, babu wahala aka samu namban gwamnan Mubarak Yahaya Cibu. Ringing ɗin farko aka yi picking call ɗin. Lamir ne ya amsa tare da faɗin, "Eh, shi ne, lafiya dai?" Daga can ɓangaren police ɗin ya ce, "Babu abin ɓoyewa, domin ko ban faɗa ba za ku iya gani a labarai. Allah ya yi wa 'yarsa Hibba rasuwa yanzu. Yanzu haka muna cikin asibiti tare da gawarta, za ku iya zuwa ku ɗauko domin suturta ta." Yana faɗin haka ya juya inda aka rufe Hibba da likkafani. Lamir daga can ɓarin ya yi sauri yana kallon Hajiya Aisha, wacce fitowarta kenan daga part ɗinta zuwa main falo. Kallon sa Mubarak Yahaya Cube ya ce, "Lafiya dai na ga yanayinka ya sauya? Gaya mun mana." Ƙasa Lamir ya yi da ido, shi ala dole tsoron faɗa masa yake. Hajiya Aisha ce ta ce, "Lamir, take mana." Kasa bugun zuciyarsa na ƙaruwa. Cikin muryar tashin hankali ya ce, "Hajja, ki yi haƙuri da abin da zan faɗa miki, ke musulma ce kuma babu wani musulmi da yake sani abin da zai faru da shi. Allah shi ke ba mu abin da ba mu san za mu same sa ba, haka kuma shi yake amsar abin da ya ba mu a duk lokacin da ya ga dama. Dole za ki ji zafi da raɗaɗi, abin haƙuri shi ne ya fi maki a yanzu. A yanzu kuma." Da sauri ta katse sa ta hanyar faɗin, "Ba wannan nake buƙatar sani ba, ka gaya min me aka gaya maka a waya." Juyawa ya yi kafin ya ce, "Allah ya yi wa Salma rasuwa. Yanzu ake faɗa min a wayar da aka kira. Ta rasu ne ta hanyar haɗarin babbar mota da ya ritsa da ita." Cikin ƙaraji da fitar hayyaci Hajiya Aisha ta ce, "What? Are you out of your sense? Namir, ka san abin da kake faɗa min kuwa? Ka san me bakinka yake faɗa kuwa? Ta yaya za a ce Hibba ta mutu bayan yanzu akan idanuna ta fita daga cikin gidan nan? Ina tabbacin aka ƙara dubawa ba ita za ka gani ba sai dai wata ko mai kama da ita. Ba na fatan a ce ta mutu bare Hibba ta. Wallahi she is still alive. Hibba tana raye, babu wani yadda za a yi na yadda ta mutu." Bakinta ne ya tsaya da maganar saboda ga Hibba da aka shigo da ita cikin gidan. Har main falo sarƙewa ta yi a wajen, bakinta da jikinta ya shiga rawa kamar wacce aka yi kaɗawa gangi. Da sauri Mubarak yayi ya cube nufi inda take tare ta tare da faɗawa jikinta a sume. Uncle ne ya Uncle ce min yayi na ce maka yayi min fyaɗe, amma bai min komai ba. Ina jin tsoronsa uncle, ba shi da imani. Ina tunanin addinin mu ne kaɗai masu mugunta da rashin imani da hassada, ashe har naku addinin da ake masa kallon addini na gaskiya shi ma haka yake. Na ji tsoro domin ko namu addinin ba za su aikata mana haka ba. Me kai masa uncle, mene laifinka? Ta kai ƙarshen maganar tana sakin ajiyar zuciya wanda ya ci kuka ya ƙoshi. Ga yadda lokaci guda jikinta ya zuge da wani zazzafan zazzaɓi. Kallon ta ya ga sosai jikinta yake rawa, da dukkan alama an tsorata ta da yawa. Ƙara shigarwa da jikinsa ta yi yana shafa kanta kafin a hankali ya ce, "Yadda kike tunanin abin ba haka yake ba, Jalila." Jalila ta ce, "To menene uncle, menene?" Idanunsa ya ɗauke daga gare ta ya ce, "Kin taɓa yin addu'a idan kin ga wanda kike jin tsoro, ko kuma kin taɓa ga wanda ya zalunce ki? Mu a nan akwai wata aba da ake kira ƙaddara, kuma cikar imanin mutum shine yadda da ƙaddara." Cikin ƙasa da murya ta ce, "Uncle, mene imani?" Ta faɗa tana shafa sajen fuskarsa. Numfashi ya sauke ya ce, "Imani shine yarda da Allah cewa maɗaukakin sarki shine ya halitta kuma ya halicci kowa da komai. Ta wata sigar kuma imani da Allah shine abin tsira. Imani da Allah na nufin a gaskata shi ta ɓangaren halitta. Wanda Allah ya yi nufin ya shirye shi sai ya yalwata zuciyarsa ga musulunci. Suratul An'am aya ta 125. Sannan akwai rukunan imani guda shida. Na ɗaya, imani da Allah da kuma yarda da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine. Na biyu, imani da mala'ikun Allah. Na uku, imani da littattafan Allah waɗanda ya aiko manzanni da su, misali Alƙur'ani, Injila, Zabura, Attaura da sauransu. Na huɗu, imani da manzanni dukkansu. Amma Amma Alƙur'ani ta ambaci guda 25 har da manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Na biyar, imani da ranar tashin alƙiyama. Na shidda, imani da ƙaddara da ta shafe ka mai kyau ko mara kyau. Kin ga a nan dole ki haƙuri da ƙaddarar da ta same mu baki ɗaya. Kada ki damu da maganar wani ko wata, domin ba shi da wuta bare aljanna. Sannan babu ruwanki da riƙe wani a ranki, dukkan wanda ya cuce ki idan babu nan akwai lahira. To kin manta da dukkan wani abu da aka yi maki tunda ba a taɓa lafiyarki ba bare inda nake tsoro. Ya ƙare maganar yana sakin wata nauyi ajiyar zuciya a ƙasar zuciyarsa, kuma yana ma Allah godiya da abin da yake tunani ba shi ba ne. Uncle, me kake tsoro to ko dai? Kallon ta ba tare da ya ce komai ba ce ya ɗauke kansa daga gare ta. Kamar daga sama ya ji ta ce, "Uncle, yaya zan yi na zama imani da kuma waɗannan abubuwan da ka faɗa?" Gyara zaman sa yi tare da ɗaga ta daga cinyarsa ya aje ta gefe ya ce, "Dukan wanda suke da wannan abin sun yarda da Allah, sannan sun yarda da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma sun yarda Annabi Isa bawan Allah ne, ba ɗansa ba ne." Shiru ta yi kamar mai nazari, sai kuma ta ɗaga kai ta ce, "A Bible ma bayan an ambaci Isa bin Maryam sai da aka ambaci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Jinjina kai yayi ya ce, "Good Jalila." Jalila ta ce, "Ina son na yarda da Annabi Muhammad Rasulullah, yaya zan yi?" Da sauri ya kalle ta ya ce, "What, da gaske kina son musulunta Jalila? Tell me the truth." Hawaye na bin fuskar ta ce, "Eh uncle, ina so. Mene abin tawaye bayan duk mun san muna kan ɓata ne? Uncle, ina son shiga cikin haske wanda zai haska zuciyata da ma duniyata baki ɗaya. Ina son rabauta da addini na gaskiya. Ina son uncle, ina so daidaita rayuwata ne. Ina son yin duk wani abin da kake so uncle, ina son ka, Allah ka bar ni na zauna wajenka, ina jin tsoro." Bai san lokacin da ya jawo ta jikinsa ya rungume ta ba, yana bubbuga bayanta tare da manna mata kiss a goshinta. Wajen 30 sakan ya ji ana bubbuga ƙofar falon. Janye ta daga cikinsa kafin a hankali ya ce, "Come in." Jafar ne ya shigo cikin tashin hankali ya ce, "Tun ɗazu nake kiran ka ba kai picking ba, akwai matsala?" Ya faɗa yana share zufar fuskarsa. Cikin ɗaga murya Jalal ya ce, cikin ƙasa da murya Jalal ya ce, "Menene kuma?" Jafar ya ce, "Yarinyar ta kira ka ɗazu ka san wace?" Ba tare da kalli su ba ya ce, "Eh, na gane ta." Jafar ya ce, "Ta mutu yanzu." Da sauri Jalal ya ce, "Mene? Ita Hibba ta mutu? To waye ya kira ni da lambar ta?" Jafar ya ce, "A lokacin da kuke magana a lokacin hatsarin ya faru da ita. Wata babbar mota ce ta kaɗe ta." Zama Jalal ya yi tare da yin shiru kamar mai nazarin wani abu. Jafar ya ce, "Wannan abin akwai sa hannun wani. A nawa tunanin ba a so ta nuna wannan bidiyon da take magana a kai. An rasa yadda za a amshe wayar, ganin ta kusa police yasa aka haɗa wannan tuggun." Miƙewa Jalal ya ce, "Mu je mu halarci jana'idarta." Yana faɗin haka ya shirya cikin wata dakakkiyar shadda army colour, riga da wando da kuma babbar riga. Miƙewa Jalila ta yi ta ce, "Uncle, zan." Bai kalle ta bai yi gaba abinsa, bayan su ta ba har zuwa main falo. Tsayawa Jalal ya yi ya ce, "Momi, ga ta, a gyara mata jikinta, ina dawowa." Yana faɗin hakan ya yi waje. Suna zuwa ana fito da gawar Hibba, kai tsaye wajen makabartar ya nufa. Wajen makarar ya nufa ya ɗora dukkan hannayensa biyu. Aka ɗauki makarar da shi. Tsayawa yana kallon gawar Hibba wacce aka gama sakawa cikin kabarinta. Za a rufe ta. A hankali ya ce, "Bismillahi wa ala sunnati Rasulillah." Da sunan Allah kuma akan sunnar manzon Allah. Ana gama rufe ta da ƙasar wajen ya kuma cewa, "Allahumma ghafir lami, Allahumma sabtab." To ban dai iya karanta larabcin sosai ba, amma bari muku fassara. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan aka gama binne mamaci sai ya ce, "Ku nema wa ɗan uwanku gafara kuma ku roƙa masa tabbatuwa, domin yanzu ne ake yi masa tambayar kabari. Ya Allah ka gafarta masa, ya Allah ka bashi tabbata." Ana gama rufe ta ya miƙe tsaye aka yi addu'a da shi gaba ɗaya, mutane sai ɗaukan hotuna suke yi kafin su bar wajen, tuni an watsa labarai. Muhammad Jalal Kabir Bobo mai neman takarar gwamnan kujerar gwamna a garin Ibadan a jam'iyyar DPR ya ziyarci jana'izar 'yar gidan gwamna Mubarak Yahaya Kibo, gwamna mai ci a yanzu a jam'iyyar DPP. Aka sanya hotonsa. Kai tsaye gidan aka koma har da Jalal yana shiga ya nufi inda Mubarak Yahaya Kibo yake. Hakika abin da Allah ya ɗauka nasa ne, kuma abin da ya bayar shi ma nasa ne, kuma kowane abu a wurinsa yana da ajali abin ambato.
Sai ta yi haƙuri ta nemi lada na haƙurin rashin sa da ta yi. Ya faɗa haka kuma yana ƙarawa da Allah ya ji kanta ya mata rahama. Gaba ɗaya jama'ar wajen suka amsa da amin, har da shi Mubarak Yahaya Cibo da Lamir. Haka aka yi masa jagora zuwa cikin gida yi wa Hajiya Aisha ta'aziyya. Gaba ɗaya matan falon kallon suke suna jinjina kyansa da kuma karamcinsa. Yana fitowa security ɗin suka mara masa baya har zuwa motar. Lamir ne ya ƙaraso wajen ya ce, "Ko za ka rage mu, mota ta samu matsala." Kallon sa Jalal kawai yayi kafin ya sauke numfashi ya ce, "Never mind." Shiga motar Lamir yayi suka nufi gida tare da shi. Suna isa gida direban yayi fakin a parking space tare da buɗe Jalal ƙofa ya fito kai tsaye cikin gidan ya nufa. Jafar kuma ya juya zuwa gida domin ya huta. Suna shiga suka samu kowa a falo. Zama Jalal yayi kusa da Abu kafin ya zame hular kansa ya ce, "Barka da hutawa, Abu." Murmushi Abu yayi cike da jin daɗin ganin yaron nasa ya kwantar da hankali ya ce, "Masha Allah, Allah abin godiya. Na ji daɗin yadda ka kwantar da hankalinka. Daman komai mai wucewa ne. Dukkan baka da haƙƙinsa, kana zaune zaka ga sakayya cikin ruwan sanyi. Kuma Hausawa sun ce mahaƙurci mawadaci, wata rana wannan abin sai dai mu bada labari." Jinjina kai Jalal ya yi kafin ya yi shiru, sai kuma can ya ce, "Already na manta komai sai ƙarin ƙarfin gwiwa da na samu." Cikin jin daɗi Abu ya shafa kansa ya ce, "Na ji daɗin hakan. Lokaci yayi da zaka nuna wa jama'a waye kai. Lokaci yayi da zaka nuna wa duniya ni Alhaji Kabir ne na haife ka. Lokaci yayi da zaka faɗa akan abin da kake so ba wa maƙiyanka ba." Limshe ido Jalal yayi yana mai jin sanyi da kuma wata nutsuwa na ratsa jikinsa. Tabbas dukkan wanda ya yarda da Allah da kuma ya kai wa Allah kukansa baya taɓewa. An nufe sa da sharri sai Allah ya nuna masu ikonsa, abin da suka yi domin sa cikin ruwan sanyi ya same sa. Ya san daga nan zuwa wani lokaci kaɗai buƙatarsa za ta biya. Farin cikin da ya daɗe bai samu ba sai ya same sa a lokacin. Rayuwa domin daman taƙi ce, yadda ka ɗauke ta haka nan za ta zo maka. Da sauƙi ko akasin hakan. Duk yadda kake tunanin abu sai ka ga Allah ya yi ikonsa, abin ko ya zo a yadda ka so ko kuma akasin hakan. Yana roƙon Allah ya ƙara ɗora sa akan dukkanin maƙiyansa. Allah ya bashi ikon aikata daidai da barin yadda yake ba daidai ba. To jama'a, masha Allah, duka duka a nan muka kawo muku ƙarshen shiri na 21. Ku yi haƙuri da rashin yawan shi. Kada ku manta ku danna mana subscribe, kana ku danna alaman ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mabiya waɗanda kuke bin mu, mun gode. Ku ci gaba da danna mana like. Hakan zai sa mu fahimci cewa kuna jin daɗin kasancewa da wannan tasha ta Auta Nobel TV. Ni Autar Arewa nake cewa ku huta lafiya.